Ta ɗau cuta kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. To dai ta so daure kar ta ɗago, haka ya gagara, dole ta ɗago a hankali. Wani kalan har ba zuciyarta ta sakamakon saukar da idanunta ta akan kamalallen mutum mai yanayin nutsuwa da kuma rashin gaggawa. Idan suka haɗa ya kau da nashi a ɗan fuski, haka ya saka ta mai da nata ƙasa ita ma. Awal ne ya ce mata, "'Yar uwa, kin tashi ashe, ya jikin naki?" Kanta ta gyaɗa masa tare da faɗin, "Alhamdulillah." Murmushi ya gane take ta faman noƙe kai, sai kuma ya kai dubansa ga mutumin nan tare da sake juyowa gare ta ya ce, "Ga yaya zai duba ki dan doctor ya sanar masa, ya san mana zai sallame ki yau ne." Kanta ta jinjina a hankali ba tare ta ɗago ba ta samu kanta da faɗin, "Ina yini? Na gode sosai da ƙoƙarin ku a kaina, Allah ya saka muku da alkhairinsa, ku yi haƙuri na saka ku ɓata lokaci a kaina." Awal ne dai amsa da faɗin, "Babu damuwa, an yi maka ne, Allah dai ya baki lafiya. Yanzu sai ki faɗa mana adres ɗin gidan naku don mu kai ki ko?" A ɗan razana ta ɗago ta kalli Awal ɗin, sai dai karaf suka haɗa ido da mutumin nan da yake ce ma yaya, wanda tun da ya shigo waya ke kunnensa, da alama magana yake da wani. Kuma wancan ne ke magana tun da shi dai bai ce komai ba tun da ya shigo ɗakin. Kawai da kanta ta da sauri gefe, sai kuma ta shiga kokowar haɗiye hawayen da ke neman zubo mata. "Ba sai ma kun sake wahalar da kanku ba, hakan ma na gode da kulawa ku, insha Allah zan iya kai kaina gida, babu wata matsala. Mu ne za mu kai ki." Nakakkiyar muryarsa da kunnensu a bazatan. Kusa a tare suka kalle sa dan babu wanda ya san ya kammala wayar ma. Fuskarsa ba a ɗaure take ba, amma kuma ba murmushi yake ba. Cikin nuna rashin damuwa da kallon da suke masa, ya ƙara ɗan takuwa gaban gadon sosai. Muryarsa a sauƙaƙe yanzu ya ci gaba da faɗin, "Kamar yadda muka ɗauko ki, za mu kai ki ga iyayenki domin cika ladan mu. Ki kimtsa, sai nurse ɗin nan ta taimaka miki zuwa mota." Daga haka ya juya ya dubi Awal, "Ka taya su kwashe kayan." Da girmamawa Awal ya amsa masa da "To yaya." Ficewa ba tare da ya sake cewa komai ba, haka yasa duk suka bi shi da kallo ƙasa ƙasa, musamman ita da nurse ɗin nan da ta gama mutuwar zaune a kallonsa. Dan babu ƙaragai ɗin ya haɗu kam. Gashi suit ɗin da ke sanye a jikinsa sun sake haskaka shi tamkar wani baturen balarabe. Tafiya motar ke yi, amma tamkar tayoyinta na burgawa da bugun zuciyar Khadija ne. Sai da take a rayuwa ba ta taɓa jin makamancin ruɗanin da take ciki a yanzu ba. Ji take kamar ta tsirga a motar ta ce ta fasa zuwa. Ko wata motar ta bi ta kanta kawai a kai gawar ta gidan nasu. To amma idan ta haka ba lallai ta samu rahamar Ubangiji ba, dan za ta mutu iyayenta suna fushi da ita. Ba ta taɓa tabbatar da ta cuci kanta ba sai yau. Lallai ba ta yi wa kanta adalci ba na barin iyayenta akan saurayi. Iyayenta jaruman nan masu jajircewa matuƙa da sadaukarwa akan farin cikin su ita da 'yan uwanta. Duk da kasancewarsu ba masu ƙarfi ba, sun hidimta musu tamkar yadda masu arziki ke hidima ga 'ya'yansu. Sun ba su ilimin addini da na zamani, sun suturta su da sutura da ta ƙawa ko da su ba za su saka ba. Sun ciyar da su da abinci mai daɗi ko da su ba za su ci ba. Sun hana su barci, amma ta rasa da me za ta saka musu sai bibi da saurayi a kansu. Ya Allah, ita ko menene ya kai ta wannan son zuciya? Soyayya, zuciyarta ta bata ansa. Ji ta hawaye suna rigirgen gangarowa a kumatunta. A karan kanta ta ba ma kanta amsa da ai babu soyayyar duniya sama da ta iyaye akan 'ya'yansu. Ina ganan ne ko 'yar uwa? Furucin aure da ita hankalinta. Firgit ta ɗago tamkar da ta farka daga suma. Wani irin jijjigar ƙirjinta da zuciyarta da kanta suka a lokaci guda sakamakon saukar idanunta akan ƙaninta autansu da ke tsaye a ƙofar gida. Sai cikin kayan uniform ɗin Islamiyya, alama yanzu ya dawo dan abu yake amsa wajen wani yaro da za su yi tsawo ɗaya, shi ma dai sanye da uniform ɗin. Cikin rawar hannu ta ɓalle murfin motar ta fita, haka dai da juyuwar ƙanin nata da abokinsa ke nuna ma motar. Kallonta yake daga sama har ƙasa tamkar mai son tuna inda ya santa ko son gasgata ita ɗin ce ko gizo ne. Tana daga ƙafa domin nufarsa kamar wanda aka zabura ya shige cikin gida da gudu yana kwala kiran "Mama, mama", sai dai ya gagara cewa komai, sun nuna ƙofa kawai yake yi yana haki. Kusa a tare mama da ƙanin Khadija biyu, Zura da Jamila, suka fito a ɗaki a rikice. Jamila ce ta daka masa tsawa da faɗin, "Kai kamar wani iya shege na haka zaka shigo mutane cikin gida da gudu babu ko sallama sai ihun kira? Waye biyo ka ne?" Anti Khadija a mota ƙofar gida. Wallahi da gaske nake, kuma ku zo ku gani." Kasa cewa komai suka su duka, sai kallon kallo kawai suka ce su ma sun yi suman tsaye ne. Sai mama ce ta ƙarfin halin faɗin, "Shashancin ka yayi yawa Kamal." Ta kare maganar, muryar ta na rawa da ƙoƙarin juyawa za ta koma. Daidai nan Khadija ta shigo gidan. Cak mama ta sake koma ta tsaya. Su duka suka zuba ma Khadija idanu, jikinsu na ɗan rawa kamar yadda nata ke yi ita ma. Da ta iya jan ƙafarta zuwa inda suke ƙasa. Ƙasa ta zube gaban mama ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya tare da kama kunnuwanta duka biyu. Babu wanda ya cewa uffan a cikin su face zuba mata idanu da suke kawai suna kallon ta. Baka jin motsin komai a gidan face sautin kukan nata. Tunda ta shigo gidan su ma suka fito a motar, sai dai Awal ne kawai a waje. Shi kawai yana daga cikin motar, ya buɗe murfin motar ne kafafunsa duk a waje. Magana Awal ya juyo da nufin masa. Magana Awal ɗin ya juyo da nufin ya masa, sai ga baba an sauke shi ana fifta da Ni'ima.
Daga asibiti suke. Ta raka baba amsar magani. Nima na kama da Khadija sosai, don haka a kallo ɗaya suka gane 'yar uwarta ce. Baba kam tun da ya fito a napep ɗin yake kallon motar ta Awal ɗin ya ƙara so gare sai na mai dogara sandarsa. Dan yanzu ba ya iya tafiya sai da ita. Sallamar baba ta saka su juwa su duka gare sa. Bayan sun gaishe sa yake tambayar su ko suna neman wani ne. Awal ne ya amsa masa da faɗin, "Eh baba, muna neman mai gidan nan ne." Murmushi baba ya da jinjina kansa cike da dattako ya ce, "Ni ne mai gidan yaro, Allah ya sa dai lafiya, ba laifi ne ba." Murmushi shi ma Awal sai dai kafin ya ce wani abu yayin sa da tun bayan gaisuwa bai sake magana ba ya karɓa baba da cewa, "A'a baba, baka laifin komai ba, alkhairi ne ya tafi da mu." To masha Allah, bismillah. Ke Nima, shiga ciki amso tabarma ko? Da to Nima ta amsa masa bayan ta gaishe su, sai da tana nufar shiga gidan yayan ya ce, "Baba, ba ma sai ta amso tabarma ba dan muna sauri ne." Idanu baba ya dan zuba masa, dan haka kawai yaron ya burge shi saboda nutsuwarsa da cikar kamala. Kai sai jinjina tare da dakatar da Ni'ima, sannan ya sake juya gare sa yana nuna musu da kalin da ke ƙofar gida. Shi da baba ne suka dafi da kalin. Awal na daga tsaye jikin mota. Sai da ya sake gaida baba sannan ya daura da faɗin, "Baba, dama muna neman ka ne dalilin wata yarinya da ta mana kwatancen gidan nan muka kawo ta. Mun taho da ita ne tun daga Adamawa." Sai ya kwashe komai ya sanar ma baba tare da miƙa masa takarda ya ɗora da faɗin, "Wannan a jikinta ta faɗo, da alama ita ma bata san da ita ba." A hankali baba da jikinsa ke tsima ya ɗago hannunsa ya amshi takardar, sai dai kuma ya ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika masa idanu da sake murmushin ƙarfin hali ya ce, "Na gode yaro, Allah ya maka albarka, Allah ya kare ka daga sharrin duk wani abin ki. Ba sai da zan misalta maka jin daɗi na ba akan wannan taimako da kuka yi mata ba, amma na maka alƙawarin addu'a a gare ku a kowace sallata. Zan so kuma a ce kuma ku shiga ciki ku sha ko da ruwa ne." Kai haƙuri baba, mun gode sosai, haka ma Allah ya saka da alkhairi. Za mu bi jirgin ƙarfe 7 ne zuwa Abuja shi ya sanya. Amma insha Allah na maka alƙawarin wata rana zan shigo domin gaishe ka. Godiya sosai baba ya ƙara musu da sanya albarka, sai da za su shiga mota Awwal ya sauke wasu manyan ledoji ya ce a ba ma Khadija. Bayan wuce wasu baba ya shigo gidan yara biye da shi da ledojin nan. Har yanzu Khadija na zuba a tsakar gida tana kuka. Jamila da Kamal na taya ta, yayin da Ni'ima da Zuhura da suka kasance kamar sakonta suke tsatsaye kawai ran saba ce. Dan su kam dai suna da wayan sosai a lokacin da Khadija ta bar gida. Sannan komai da ya faru kafin ta gudu ba su manta ba. Mama ko na zaune a yanzu kanta a ƙasa. Dan tunda Hajiya ta riƙe neman zubar da ita, Zura ta taimaka mata ta zauna. Salama baba ta saka Khadija ɗagowa da sauri, idanun ta zuba masa a take zuciyarta ta yi wata irin girgiza tamkar za ta faɗo ta fito ta baki, ganin yadda ga baki ɗaya kamannin baba suka sauya fiye da mama. Ya rame sosai, ya yi duhu, gashi yana jan ƙafarsa, ga kuma sanda a hannu, alama ita ce ke taimaka masa yana tafiya. Shi ma dai kallon nata yake daga sama har ƙasa. Kusan mintuna 2 ya kau da kansa ba tare da ya ce uffan ba, ya nufi tabarmar da Ni'ima ta yi saurin shimfiɗa masa ya zauna. Rarrafuwa Khadija ta zuwa inda yake tana kuka. "Baba, ku yafe min don Allah, na roƙe ku, ku yafe min, na san na yi kuskure babba, na bijire muku, na bi wanda kansa kawai ya sani. Baba, na yi nadama, na yi da na sani, wallahi ba zan ƙara ba baba." Kuka mai nauyi sake sarƙe ta, maimakon cewa wani abu daga baba sai kawai dubi Ni'ima ya ce, "Ku bata abinci." Daga haka ya ja buta da Jamila ta kawo masa ya fara alwala dan an fara kiraye kirayen sallar magariba. Wannan kenan. To kwana 2 cir da Fik na hotel abinsa hankali kwance a dalilin yadda ya dada zuciyarsa kan Khadija na gidan Baba Hakimi. Dama ya zare layinsa da san za a iya samun sa da shi. Sai ya gama shirya yadda zai fara tafi da kaina din ta fara aiwatar da shirinsa kamar yadda ya san ita ma tana can ta gama shirya masa da batun jiran saki. Tunda ya baro hotel ɗin murmushi ya gagara barin kyakkyawar fuskar sa, bai wuce gida kai tsaye ba sai da ya biya wani waje ya amshi sako kafin ya sayayyar kayan kwaɗayi. Ana sallar isha ya shigo anguwar mara yawan hayaniya. Tsayawa ya shi ma ya sallar sannan ya karasa gida. Ganin motoci uku a harabar gida ya tabbatar masa tana gida. Amma duk da haka sai da ya tambayi mai gadi. Mai gadi ya tabbatar masa da ai tun ma da ya bar gida bata fita ba ko ina ba, tana gida. Sista ɗinta dai ta zo ta kwana jiya ta wuce gida. Kai tsaye ya fahimci na duwa ce dan ta sanar masa sista ɗinta ce ba tare da ta san ya san alaƙar su ba. Cikin gidan ya nufa hannunsa ɗauke da ledoji na tsarabar da ya kwaso mata. Yana tura ƙofa ya shigo, wani ƙamshi mai daɗi da ke hancinsa ga sanyin AC. Shaƙa ya lumshe idanunsa tare da sauke ajiyar zuciya sannan ya sallama. Da sauri Kaina da ke zaune cikin kwalliya ta ɗaukar hankali kamar ta san da dawowar tasa ta ɗago. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna. A mamakin sa sai ga ta wani sakar masa lalataccen murmushi. Sai kuma ta taso a hankali cikin takun isa da ya ƙi na yan kwalisar mata a bazata ta rungume su tana kai masa kisses a kumatunsa da saman lips ɗinsa. Sosai da ya shiga ruɗani a wannan sabgar. Amma da yake shi ma shi kansa ne sai ya dake abinsa kawai domin ganin iyakar gudun ruwanta da son gane manufarta. Hannu biyu ya kai bayan da shi ma ya rungume da kyawu a cikin kunnenta ya raɗa mata. "Ki yafe min amaryata. Guya na bisa ƙasa hajjajuna."
Bakirar murmushi ta sake tana mai ɗagowa ta kashe masa ido ɗaya cike da kissa ta ce, ni ya kamata na baka haƙuri a mijina, domin na fusata ka da yawa har ka kai ga yi min yaji na kwanaki 2 a marci na. Don Allah ka haƙuri, ba zan sake ba baby. Ai ke baki laifi yin biya, ni ne mai laifi da na tafi na barki. Na haka ne kuma domin nesanta kaina da ke har sai kin huce. Ki yafe min abin da na aikata, sharrin shaiɗan ne, amma insha Allah ba zai sake faruwa ba. Da yanzu ke kaɗai ce mai rufe, babu wani shamaki a tsakaninmu na har abada. Za ki ci ubanki ne. Za ka ci ubanka ne, ta faɗa a zuciyarta. A zahiri kam sai ta sakar masa murmushi da sai da kai yatsarta a saman lips ɗinta ta ce, kar ka sake cewa komai, abin da ya faru ya riga ya wuce har abada, na kuma yafe maka mijina. Mu je kawai kai wanka ka zo ga abinci na shirya maka. Abinci ba sai ka ce ta san da dawowa ta, ya faɗa cikin numfashinta. Sai daga gaban ta faɗa ma sai ta yi azamar gyara yanayinta da faɗa. A koda yaushe cikin tsammanin dawowarka nake gare ni, shi sai ya nake shirya abinci safe ranar dare ba tare da jin gajiyawa ba baby. Gashi an dace ba yau kuma ka dawo, gashi an dace ba yau kuma ka dawo ka same ni a yanda nake fata. Haka ne, yana godiya gimbiyar mata, ya faɗa yana shafa fuskarta da sakin murmushi. Sai dai a zuciyarsa yana jin lalle akwai wata a ƙasa. Fakar idon ta yayi watsa mata harara a ransa ya ce, tsuntsu mai wayo ta baki ake kama shi Hajjaju. Shi ma kuma yana juya baya ta zabga masa harara a zuciyarta ta ce, yaro yaro ne, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kirz ya rage na shafe tarihin ka a nawa. Wannan kenan. Kwanaki 2 kenan da dawowar Khadija gida, har yanzu ba daga baba har ma babu wanda ya ce da ita komai. Haka ma kananta idan ka shirya kamar da ke ƙarami babu mai shiga sabgarta. Gara ma Jamila takan dan mata magana, amma Nima da Zuhura ko kallo bata ishe su ba. Akan bata ci abinci wadatacce da za ta ci ta ƙoshi, idan ta gaida baba kuma yakan amsa sau ɗaya ya tsuke bakinsa. Haka ma mama idan ta amsa sau ɗayan nan ba ta sake kula ta. Idan su Zuhura na aiki kuma ta su ce za ta su ce ta bar shi. Ta yi kuka ta yi kuka har ta rasa ma hawayen zubarwa. Dan da wannan shirin da suke mata, gara a ce dukan da ya fi wanda da fike mata baba ya kama ta mata zai fi mata sauƙi. Kuma da ta fara magiyar roƙon su sai ya fi mata, sai baba ya ɗaga mata hannu kawai alamar baya ya san ji. Mama kan ma tashi take ta bar wajen ba tare da ta tanka mata ba. Baki ɗaya duniyar ta mata zafi, ta rasa ina ta kama ta ci daɗi. A wajen Kamal take ji baba bai da lafiya, yana fama da paralysis ne, amma yanzu ya ji sauƙi tunda har yana iya ɗan fita ƙofar gida. A wajen su ta ji an saka ma Ni'ima da Zuhura biki nan da wata 7 za a yi bikin, sannan a gaban ta suke fita makaranta tsaf da su. Ta san ta cuci kanta ba na wasa ba, don duk wanda ya kalli ƙannan nata a yanzu ya san ilimi ya ratsa su, addini da boko. Shigowar wata makwabciyar su a ranar take cika kwana 2 da kwanaki 2 yasa aka san da dawowarta. Tana fita ko ta fara faza ma 'yan anguwar cewa ai Khadija na nan ta dawo a maiwacin hali. Da alama ma cikin farkunan nata na bariki wani mata duka da jikinta duk bandeji ne. Abu kamar wasa sai ga zance ya ci gaba da zagayawa har ta sun kasa danne gulmar suna shigowa ganin Khadija a fakaice. Bata fahimci yadda mutane ke gidan ba domin ta ba ne ba, sai da Kamal ya zo yana ba da labari wai ya ji a majalisar ƙofar shagon Kalu Nage ana gulmar Khadija. Rana ta ci kuka sosai, sai dai abin da bata sani ba har su Ni'ima ma sun sha kuka a ɓoye, don duk da ta kasance mai laifi a gare su ba sa jin daɗin yadda ake aibanta ta a unguwa, tunda su ma komai na dawo musu a cikin kunne. Kawai dai maganar ce ba za su yi ba. A ran take cika sati guda a gida sai ga mahaifiyar da tamkar an je hota. A yayin da maman da ta shigo gidan babu ko sallama ya saka kowa zuba mata idanu ba tare da sun tanka mata ba har yara. Don kowa ya san da tunda ba nan ne ba zuwanta ba na farko ba ta yi tijara a gidan ba. Hasali ma zuwan da ta yi a baya rashin mutunci ne ya zama sanadin da baba ya samu kansa ma a halin da yake ciki a yanzu. Khadija da ke zaune a ƙofar ɗaki cikin tagumi da damuwa ta kallon sama da ƙasa. Sai kuma ta kwashe da dariya tana tafa hannaye da riƙe haɓa. Wani jikar ta Rasulu, ke ce ɗin dai ashe ba jita jita ba. Barikin har ta kwaɓe miki ne zuwa ajin ƙarshe na karatun naki ne kika dawo gida, ko ko dai kin zo kawo musu abin da kika roro ne ki koma. Ba Khadija ba, hatta da yan uwanta a kiɗime suke kallon maman da ɗin suke, har Ni'ima ta buɗe baki da niyyar magana Khadija ta riga ta da faɗin. Ban gane ba, ni Khadija ce kuma a bariki na sojoji ko na 'yan sanda? Wata dariyar raina hankali maman da ta saki tamkar Khadijan sa'a ta ce tare da faɗin. Oh, halin naku zaki nuna ke ma da matasan karuwai, ai kin san wani bariki nake nufi. Ke yanzu baki ji kunyar kanki ba yan nan, ko da yake ma me na watan da Allah ya ƙwace min ɗana daga hannunki tun baku cika wata 2 ba. Da yanzu an kwaso ɗan dakan kuka an nana mana, don da alama dama tun ana gida dai ake yan leƙe-leƙe ɗakunan samarin anguwa.
Inda Khadija take a rayuwa ba ta faɗa mata kalmar da ta gigita rayuwarta ba kamar wannan ba. Zaram ta miƙe, jikinta na kyarma. Ta bi mahaifiyarta da 'yan uwanta da ke tsaye ƙiƙan, babu mai alamar cewa komai, sai ma zuba mata idanu da suka yi da kallo. A take ta sake.